No go give another.
Would you call the cops or would you tie yourself?
Suka ce waye shi?
By Nemes.
Wai waye ni? Haka suka ce. Ah, mai gware da aradu ni ne. Ah, ina karo da roka ni ne. Ah, everybody go tantabara tara kwai tara ya tara. Let me hear you say. Tantabara tara kwai tara ya tara na jirge daga ɗaya zuwa 19 tantabara tara kwai tara ya tara.
Ya tafiyoyin da yake ta yi gaba ɗaya ba mu gane kan wayannan tafiyoyin da yake yi ba, don saboda gashi nan yanzu Najeriya ma ga halin da ake ciki, za a ga yawanci yanzu nan za a ga matasa ba su da harkar yi, kuma mulkin gashi nan an daɗe ana cewa ba zai gyara zai gyara, to amma Allah bai hukunci har yanzu ya gyara ba. To masa abin da ba ke nufi zuwa gaba ba, ko za a gyara ko ba za a gyara ba, gaskiya ba za mu iya magana abin da yake ma'ana ba. Kuma ga tafiyoyin da yake yi, yana tafiyoyi, amma mutane suna nuna cewa tafiyan da yake yi shi baba to kuɗi ne yake so, kuɗi ake kaiwa waje, kuma talakawa suna nan suna matsuwa. Ya nuna musu da cewa kuma zai yi gyara, ya ɗau alƙawarra kala kala, kuma alhalin dai kuma baba bai cika ba har yanzu. To ya yake ganin cewa talakawa za su karɓe sa ne idan ya zo zaɓe na biyu? To amma shi talaka abin da yake so ga rayuwarsa, yana so ya ci gaba, don abin da ya sa zaɓe sa kenan. To in babu ci gaba, kaga zuwa gaba kuma ai ba za a zaɓe sa ba.
An dai akan ciwo ne ya je ya fita ƙasar waje, to gaskiya dole ne a gudu ciwo, domin ciwo ba abin wasa ba. An dai an zauna da ciwo a jiki, to rayuwa ma yanda Najeriya zai tafi ma ai ba za a gane yanayi daɗin rayuwa abin nan ba. Allah ya kawo sauƙi, Allah dawo da shi lafiya, yi continue abin da a gaban shi.
Ubangiji Allah ya ba shi lafiya, kuma sannan Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Tantabara tara kwai tara ya tara. Let me hear you go.
A to yana da kyau a dole ne a gera asibiti a cikin Najeriya wanda ba wai sai an tafi waje ba, yana da kyau a gera.
To ka san shi gyara Allah na ke taimakon mutum har ya samu ya gyara, ko ba gaskiya ba? To wataƙila in Allah ya taimake sa, kaga zai iya ya gyara, kuma wata Allah zai yi cewa dai ko ya tsaya ɗin ƙarfinsa jikinsa ba zai ba sa ikon ya gyara ba. Ya kamata a ce hutun da ya can inda aka fito, ya kamata a ce wannan hutun ya isa ya zo ya ji da talakawa da abin da ake musu nan arewacin Najeriya. Duk yawanci za a ga cewa mutane suna shiga wani mawuyacin hali. Ka ji na an ce an kashe wane, ka ji na an ce bom ya tashi, ka ji mutane suna ta mutuwa. To kaga abin nan shi ma ya zama wasu kenan, ko ba gaskiya ba? To ya kamata a ce baba ya tsaya wuri ɗaya, duk abin da ya kamata na gyara a gyara, ko ba gaskiya ba?
Wato ya bar tafiye-tafiye da shi.
Yawwa, tafiye-tafiyen za a ga cewa ko ya tsara wani abu, ko da yake zuwa ya dawo, wannan abun wayansu sun gauce wannan tsarin, ko ba gaskiya ba? Ka san ana yin hakan duka. To shi na ya kamata ya tsaya ɗin ya gyara gaskiya.
Eh to, ka san mutane yadda suke a yanzu Najeriya. Wani yana iya yiwuwa ya je asibitin da zai je wannan arawa ta ya je ya nuna zai cutar da shi. Akan hakan na yake tsallake wannan Najeriya yana zuwa can wata ƙasa don ya samu sauƙi, ya samu ma'aikata ƙwararri.
Shuru har zagina suke wai gemu kamar tabu.
To gaskiya ba zan iya cewa ga kwana nawa zai yi ba, don saboda ka san ba mu zauna da shi ba, ko ba gaskiya ba? Amma wataƙila zai iya sati 2 ko sati 1.
A to gaskiya ba zan iya fara da cewa ko kwanaki ko watanni ba. To domin ciwo ba za a iya fara da cewa adadin shi a yau ko gobe zai dawo ba, kamar yadda ciwo ran ɗaya zai kame ka wofi zai abuna. In har akwai sauƙi, ko zai dawo gobe ko jibi ko a sati ɗaya ko a wata ɗaya, ba sani ba gaskiya.
To mutane na, kun ji daga bakin jama'a. Wayansu sun ce eh, ba laifi ya yi irin wannan tafiya, ya je ya samu sauƙi ya dawo. Wayanci kuma sun ce a'a, ya kamata ya zauna ya yi gyaran a kasansa domin a yi irin wannan treatment a kasansa. Menene tunaninku? Ni kam daga wurina sai an jima.
Would you call the cops or would you tie yourself?
To jama'a, na san kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin. Domin kallon sauran videos ɗinmu, yi subscribing.